Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mata a faɗin duniya suna fuskantar rashin daidaito da maza a fannin aikin gona da irin gudunmawar da suke bayarwa. Ƙananan manoma mata a Nijar sun koka a game da wasu matsaloli da suke hana su ci gaba a fannin aikin gona. Muna tafa da rahoton. A Ghana, mata manoma suna fuskantar ƙalubale wajen samun gonaki. Za mu ji yadda yake shafan aikin wata mai yin aikin noma a yankin Ashanti. Sannan za mu leƙa wani gidan gona a Abuja don jin daga bakin wata mata da ke kiwon nau'ikan kaji daban-daban a game da ƙalubalen da suke fuskanta. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba irin ƙalubalen da mata a Afirka ke fuskanta a harkar gona. Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, sama da kashi 1 bisa 3 na mata masu aiki a duniya suna aiki ne a ɓangaren aikin gona. Wannan ya haɗa da samar da abinci da sauran ayyuka na ganin abinci ya kai ga masu buƙata, kamar tafiyar da wuraren ajiyar abinci, sufuri da sauransu. Sai dai a wani rahoto da hukumar ta FAO ta fitar, rashin daidaito tsakanin mata da maza kamar rashin samun ilimi da kayan aiki da mata ke fuskanta, da rashin samun basussuka sun sa mata kasancewa a baya, da misalin kashi 24 cikin 100 a sha'anin aikin gona. Hukumar ta ce manoma mata suna fuskantar bambancin biya idan suka kai amfanin gonakinsu kasuwa. Domin tattauna waɗannan ƙalubale da neman mafita ga matan Afirka a harkar noma, yanzu haka muna tare da Ummu Kulthum Kabir Mato, wata ƙwararriya a fannin aikin gona daga Kaduna, Najeriya. Ummu Kulthum, barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai, Lara.
To kafin in zo gare ki Ummu Kulthum, bari mu leƙa Nijar, inda ƙananan manoma mata a yankunan karkara suka ce rashin samun muhimman abubuwan noma kamar ingantaccen iri da taki na hana su faɗaɗa ayyukansu na gona. Matan sun kuma koka da rashin samun isasshen ruwan sama da rashin samun kasuwa domin sayar da amfanin gonakinsu. Yusuf Abdullahi na ɗauke da wannan rahoton daga Yamai.
Kashi 80 a cikin 100 na al'ummar jamhuriyar Nijar dai na dogara ne da noma wajen samun abinci da kuma kuɗaɗen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Ga al'ada dai maza ne aka fi sani da sana'ar noma a jamhuriyar Nijar. To sai dai sannu a hankali matan ƙasar su ma sun fara shigowa a wannan harkar, musamman ma a ɓangaren noman rani, waɗanda ke ci gaba da gudanar da ayyukan sake farfaɗo ƙasa domin samun guraren noma. Wasu matan yankin Maraɗi da suka share shekaru da dama suna gudanar da noman na rani sun bayyana mana abubuwan da suke nomawa da kuma dalilansu na shiga wannan harkar.
An ci amfani tunda dai yanzu dai ni dai da na fara wanga noma, ina ga shekara waga ta kai ta biyu ko ma cikin ta uku nake. Yan maka ga ta nan na shifka masara, banana, in dai muna samun taki to alhamdulillahi wata 2 ne ya yawa.
Muna shibka wake, muna shibka rogo, kuma muna samun zogale gata. Ni ke yin noma na, babu mai gida da komi maka horon gaito yana kare mamu kura gida. Kaji.
To sai dai duk da ƙoƙarin da suke yi wajen wadata jamhuriyar Nijar da abinci, matan masu gudanar da noman rani na fuskantar matsaloli barkatai.
Inda muna samun taki irin yadda muke gadan gadan muna kama wanga aiki muna yi, to alhamdulillahi kowa abin sai ya burge shi, wai ba mu kankan ba, wasu ma sai sun biyo bayan mu.
Gonan mace ba ko ta yi noma tana nan yadda take, saboda taki da ba ta da matsalar taki da babu da kuma rijiya tana kwanta mamu. Ruwa ba su isa.
A yayin da matan yankin Maraɗi ke fuskantar matsalar ƙarancin takin zamani da kuma ta ruwa, su kuma matan yankin Tilaberi, musamman ma a garuruwan Satara da kuma Sanance, matsalar da ke ci musu tuwo a ƙwarya ita ce ta ƙarancin masaya abubuwan da suke nomawa, musamman ma tumatiri. Tuni kuma suka isar da koken nasu zuwa ga hukumomi daban-daban na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da hukumar samar da abinci da wacce ke kula da cimaka. A wata ziyara da wata tawaga ta waɗannan hukumomin ta kai a waɗannan garuruwan.
Im cecir se masir kan da tamato ba zam sonda da a tonton kai kai da to ga bagumo.
Babbar buƙatar mu a yanzu ita ce samun wata masana'anta wacce za ta kula da sarrafa amfanin gonar tamu, saboda muna asarar abubuwa da muke nomawa, musamman ma tumatir. Kuma yanzu nan gaba kaɗan adadin tumatir ɗin zai iya ƙaruwa sosai idan damina ta shigo, idan kuma yayi yawa sai ya lalace saboda ƙarancin masaya.
Malama Aishatu Nasir ta share shekaru da dama tana gudanar da aikin noma a jamhuriyar Nijar. Ta kuma baiwa matan da suka fara shiga wannan haraka ta noma wasu shawarwari kamar haka.
A yi abu da saboda kasuwa tana buƙatar shi. Kuma akwai wanda suka ƙware cikin aikin kamar sarrafawa, akwai wanda suka ƙware cikin aikin kamar neman kasuwanni ne. Don in mata suka shirya kansu, suka abokin kansu, suna iya su nemi waɗannan mutane pour que su samu su yi abin da ake ce ma chaîne de valeur. Sun san yau in suka yi noman tumati, sun san wa za su saida ma.
To ko yaya hukumomin da ke kula da bunƙasar da ayyukan noma a jamhuriyar Nijar ke kallon matsalolin da matan suka koka da su? Usman Umaru shine ke kula da ɓangaren tsare-tsaren manoma a ma'aikatar gidan gona ta yankin Maradi.
Muna nan muna kafa Maison du Paysan, kenan gidan manomi ne, wanda a wannan gidan ne ana kai taki, ana kai iri, ana kai dusa. Kenan in mata na a tsare suke, suna da ƙungiyar su, za su tattara kuɗinsu su je su iske mayar na da'ira, su ce ga buhu nawa suke so na taki, tunda akwai shi a Maison du Paysan. Gwamnati tana nan tana tallafawa lokaci zuwa lokaci.
Kulawa da waɗannan matsalolin da matan da suka fara shiga harkar noma a jamhuriyar ta Nijar zai taimaka matuƙa wajen magance matsalar ƙarancin abinci da ƙasar Nijar ke samu akai-akai da kuma yaƙar talauci, musamman ma a karkara. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To bari in zo gare ki yanzu, Ummu Kulthum. Kasancewar ki mace ƙwararriya a ɓangaren aikin gona a Najeriya, waɗanne manyan ƙalubale ne mata ke fuskanta a wannan fanni a ƙasar?
Na gode da wannan tambaya da kika yi min, Zara. Tabbas mata suna fuskantar ƙalubale da dama, amma zan so in kasa waɗannan ƙalubalen zuwa gida uku. Na farko akwai harkar zamantakewa. Mata suna fuskantar ƙalubale sosai ta wurin hanyar zamantakewa, kasancewansu su mata ne, kuma an yadda cewa mata suna da rauni, ba za su iya su yi noma da kansu ba. Amma kuma wani abu da yake bani mamaki a nan shine ba dole sai mace ta fita noman fili ta ce za ta ɗauka fatanya ko garma ta yi noma ba. Mace za ta iya ta saya kayan hatsi da ɗan asusun da suke tarawa, ana adashi ai. Za ku iya, za a siya, a sai kayan hatsi, a shiga kasuwa, za ki iya shigan kasuwa ma ke da kanki, ko kuma za ki iya ki ba da a je a siyar miki. To suna fuskantar wannan ƙalubalen, ba su da filin noma. Sannan kuma akan in muka dawo ta al'ada, kamar yanzu misali a arewacin Najeriya, an yadda cewa mata ya kamata a ce su gida suke, su suna kula da gida ne, ba za su fita su yi wannan noman ba, ko kuma ma a ce ba za su iya wannan siya da siyarwan ba, gara mazan ne suka fi fita su yi noman. To abin shine mata yawanci su ne ke kiwo a gida, yawancin mata ana kiwon kajin Hausa, ana kiwon su rago da dai sauransu. To mata kuma ba su da wannan ingantaccen ilimin da za su san yadda za su yi su yi ingantaccen noma ko kiwo da za su yi da ƙalilan kuɗi, ko ma a ce kuɗin gabaki ɗaya ba zai wuce 500 ba, za su yi su yi kiwo lafiyayye babu mutuwa da sauransu. Sannan kuma akwai hanyar na wannan tattalin arziki. Mata suna fuskantar ƙalubale sosai in aka zo ta fannin tattalin arziki. Kamar yanzu maza suke noma, suna siya da siyarwa, kuma ana fitar da kayan abinci. To mata ba su da wannan daman, ko in ce ba su ma sani yadda za su yi noman har su san ina ne za su kai a siyar musu da mahimmanci ko da nagarta. Maza kuma kullum suna fita suna samun wa'annan bayanan a gari, ko kuma kaman a ce bankunan, kaman bankunan masu noma, manoma kaman BOA suna ba da loan Ko kuma suna ba da bashi ko grant, duka suna bayarwa. Lallai in kun je wa'annan bankunan za ku ga yawanci maza sun fi yawa. Babu wannan wayar da kan in aka ce za a faɗa ma mata akan okay, ana ba da wannan bashin ko kuma ana ba da kyauta akan harkar noma. Duk mata ba sa sani saboda kullum suna gida suna kiwon wa'annan kajin. Kuma in kun lura, yawanci in mata suka yi wannan kiwon, daga ƙarshe su suke ciyar da gidaje. Sai ka ga mace ta yi kiwon shekara ɗaya kazan Hausa, amma in ta tashi ƙila wani buƙata na gida ya taso ko sha'anin biki ko suna, za ku ga in ta tashi sayarwa bai fi ta sayar da shi akan wani 1,500 ba. Kin kai shekara ɗaya kina kiwo, amma kuma daga ƙarshe saboda ƙila lokaci gaggawa ya zo, lokacin amfanin kuɗi ya zo, sai ka sai da shi.
Za mu sake zuwa gare ki, amma yanzu bari mu leƙa birnin Jos na Najeriya. Ga yawancin mata a Najeriya masu sha'awar noma, rashin samun filin noma wani babban ƙalubale ne. Amma wasu daga cikinsu kamar Rahab Adamu, wata da mijinta ya rasu ta kuma take kula da 'ya'yansu, suna gudanar da aikin noma ne a ƙananan filayen da ke kusa da gida domin kula da buƙatun iyalinsu. A hira da Ilyasu Kasimu, Rahab Adamu ta ce irin kallon da wasu mutane ke mata saboda tana yin noma yana kawo mata matsala.
Gaskiya na fara wannan aikin yanzu yana da shekara 5. Na fara aka ce ka duba wannan mahaukaciyan. Wannan kan kanta ya tabu ne ko yaya? Wayan suka ce ku rabu da ita, rasawa mijin da ta rasa ne shi ya sa ta shi. Wayan suka ce a maimako ta yi wanka ta fita tana rayuwanta, kuma ka duba yadda take gata tana nan young. Duk da haka daga bayan da suka zo suka gani na fara yin abun ya fara wadata, kowa ya fara, ah, mace nan fa da gaske take yi, ba mahaukaciya ba ce. Wani ya ce a halal nata take nema. Suka zo suka guri ya fara yin kyau, to nan na samu baƙi maza ma suna zuwa ziyarta ta. Ina noma bitir da kuma salari da albasa. Gaskiya ni a wurina ina jin daɗin shi, domin hankalina yanzu a kwance. Kowane irin ganye zan iya ɗiban jan ci a gidana ba tare da na saya a kasuwa ba. Barkono, su tomatoes, albasa, aleho, cabbage, su me duka ba na saya. Illa abin da zan saya a kasuwa gishiri, magi, mai. Yawa ma sauran abubuwan nan kan ina da shi. Kai ba mu yawa ba. Don a mace mata dai a yanzu wanda zaka same ta tana lambu kamar ni sai yi wuya. Don gaskiya aikin nan ba ta sauƙi ba ne. Ba da sauƙi ne mace za ta saya maka a rana tana wannan aikin ba, gaskiya ba kowa ba. Yawa don gaskiya aikin gaskiya akwai gajiya. Ko ni ma na daure ne, in ba haka ba don ban da abun yi ɗin ne na zo na ba da kaina nake aikin nan. Ina samun amfani da noman lambu sosai, yana taimaka mun biyan buƙata sosai. Ina da iyali, to yana taimake ni wajen biyan kuɗin makarantar yara. Yana taimake ni ina iya taimaka ma 'yan uwana, ni ma yana taimake ni wajen cin abinci da wadatar da rayuwana. Gaskiya ka ga batun taki, muna neman tallafi gwamnati ta taimaka mana mu masu noma. Da wajen iri su taimaka mana. To kamar da rani mu masu yin lambun nan kaga dole za dube mu. Ga batun siyan mai da za ka sa a cikin injin, ga taki, ga iri, wannan yana nema a taimaka mana. Burina da sana'an nan gani yadda sana'an nan ta riƙu a hannuna da ƙarfi, yadda zan taimake 'yan uwa da 'ya'ya da kuma 'yan uwan gefe duka, kowa ya gani, mata su gani wannan aikin yana da mahimmanci kuma yana da amfani da zai taimake mu gaba muna barin shi ne.
To madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
Sai kuma Ghana, inda rashin samun gonaki ke ɗaya daga cikin matsalolin da mata masu sha'awar yin noma ke fuskanta. Hummu Idris da ke yin noma a Ejura da ke yankin Ashanti ta ce tana fuskantar ƙalubale da suke hana ta bunƙasa aikin gonan nata. Hamza Adams na ɗauke da ƙarin bayani.
Aikin gona shi ne ƙashin bayan tattalin arzikin Ghana, inda kashi 45 cikin ɗari na al'umman ƙasar ke dogaro da shi wajen kula da kansu, a cewar Hukumar Shirin Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya (WFP) a taƙaice. Sai dai akasarin manoma, musamman mata, suna yin aikin ne cikin manyan ƙalubale. Ummu Idris, wacce ke noman wake da masara a ƙauyen Ejura a jihar Ashanti da ke kudancin Ghana, ta ce ba ta da isasshen filin da za ta faɗaɗa aikinta, kuma akwai yiwuwar ma ta rasa filin mai girman eka 9 da take nomawa.
In filin da nake noman nan ina hayawa ne, ba nawa ba ne. Na haya wurin wanga eka 6, na haya nan ga eka 3. Ciki kuma nake duban yarana. Ina duban yarana suna zuwa school, wasu na zuwa makaranta. Wani bi filin nan kana iya kana hayawa, mai fili ya taso rana ɗaya wai ya zo ya karɓi filin shi. In ya karɓi filin shi, kan wani fili kuma za ka zauna? Ba ka da inda za ka yi.
Galibin filayen da ake noma a kai a Ghana mallakin sarakuna ko wasu shugabannin zuri'a ne. Mata ba su cika samun ikon mallakar fili ba sabida ana ganin su aikinsu kawai a cikin gida yake. Daga cikin matsalolin da mata manoma ke fuskanta a Ghana akwai rashin wayar da kai da rashin ilimi da kuma rashin samun tallafin bankuna.
Eh, loan dai inda mata ake ba da ya taimake mu, mu kuma ba mu samu. Saboda shi ba mu taɓa sa kwadon mu ciki ba. Muna dai yin abin mu gwargwadon ƙarfin mu, shi muke yi, ba mu sa kwadon mu cikin loan ba, don ko mun sa ma ba mu samu.
Jami'ai a Ghana sun ce daga cikin dalilan da suka sa mata ba sa samun tallafin aikin gona akwai rashin kafa ƙungiyoyi na haɓaka aikinsu, sannan gonakin da suka fi nomawa ƙanana ne.
Sa banki yana da wuya ya doki kuɗi ya ba mace wai ta yi aikin gonanta. Kan kuma banki ta ba manomi kuɗi ya kara a cikin gonan shi, sai in manomin na da abun da zai ba banki wanda Turawa ke ce ma collateral. To mace filin ba nata ba, namijinta ne. In an kawo takardun filin ba sunanta kai, shi yasa yana da wuya banki ta bata wannan jari.
Duk da cewa gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen baiwa mata damarmaki cikin harkar noma a ƙasar, wasu manoma na fatan ganin gwamnati ta samar da wani tsarin da zai baiwa mata damar faɗaɗa harkarsu ta noma ta hanyar samun musu filaye. Hamza Adam, Taskar VOA daga Kumasi, Ghana.
To bari in sake zuwa gare ki Ummu Kulthum. Ta yaya za a magance wasu daga cikin ƙalubalen da mata ke fuskanta a fannin aikin gona?
Eh to gaskiya akwai hanyoyi da yawa da nake tunanin za a iya magance wannan abu. Na farko ya kamata a ce akwai wayar da kai musamman na mata, a dinga wayar musu da kai mata, a dinga shiga ƙauyuka, a dinga shiga ƙananan hukumomi, ana faɗa musu muhimmancin shigansu cikin wannan harkan na noma. Ya kamata a ce a koya ma mata hanyoyi mafi sauƙi da ba sai sun yi amfani da kuɗaɗe da yawa da za su yi noma ba ko kiwo. Sannan kuma akwai hanyoyi da dama da nake tunanin mata za a iya a saka mata a cikin wannan abin kuma su yi su bunƙasa sosai. Kamar yanzu misali, za a iya koyar ma mata, kamar yanzu maza ne yawanci za ku ga ana koyar da su yanda za a yi allurorin dabbobi da sauransu. Wasu mazan ba za su bari wasu mazan daban su shiga musu gidaje ba, tun balle a namu arewacin Najeriya. Ana ma mata training ɗin da za a koyar da su yanda za su yi waɗannan abubuwan su taimaki 'yan uwansu mata. Sannan kuma akwai training ɗin da kuma ake yi shi ma na koyar da mata yanda za ku yi kajin Hausan ku su bunƙasa kamar agric, Sannan kuma akwai shi ma training ɗin da ake yi da za a koyar ma mata yadda za ku yi noman su ƙananan kayan abinci kamar su attarugu, shinkafa, tattasai a bayan gida ko a gaban gida, ba dole sai kina da ƙatoton fili ba. Sannan kuma a shawarce akwai wani abin da ake ce ma kale. Na san da daman mutanen karkara sun san menene kale. Kale shine kamar yanzu misali idan an yi noma ana barin ɗan sauran kayan amfanin noma a ƙasa. Za ku ga yawancin matasa ko yara da ba su yi noman ba za su je suna tattaro wa'annan kalen, suna kala wa'annan kayan amfanin gonan. Za ki ga in sun gyara shi za ki ga ya kai buhu ɗaya, buhu biyu, buhu uku.
Na san kuna da ƙungiya, wani irin hoɓɓasa kuke yi na ganin kun taimaka mata?
Eh to, gaskiya a ƙungiyoyinmu ƙungiyoyi daban-daban ne, amma wanda dai muka fi muna kiran shi LOCIP, Local Chicken Improved Production kenan, wanda ake koya ma mata yadda za a sarrafa kajin Hausa su zama kaman agric, ba sai ka saya wa'annan abincin masu tsada ba, ba sai ka yi wasu gida ba, ba sai ka yi dai wa'annan abubuwan da ake ma agric ba. Wannan za ki saya kazanki zakara ɗaya, kaji uku ko biyar ko ma dai nawa ne za ki iya kike da daman siya za ki siya, sannan kuma za ki a cikin gidanki za a koya muku yadda za ku sarrafa wa'annan kajin.
Yanzu kuma bari mu leƙa gidan gonar Hajara Musa Suleiman a Abuja, babban birnin Najeriya, inda take kiwon nau'uka daban-daban na kaji da agwagi. Hajara, wacce ke tafiyar da gidan gona na Maman Hamida, ta ce, matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar ta tilasta mata da dama barin sana'ar kiwon dabbobi a gidan gonaki da ke nesa da gari. Ta kuma koka kan yadda wasu maza ba sa taya dabbobin da take kiwo da daraja saboda sun ga ita mace ce. Alasan Bala na ɗauke da rahoton.
Kasancewar kiwo wani ɓangare ne na noma, wanda a Najeriya ba kasafai ake samun mata na yin sa a matsayin sana'a ko kuma kasuwanci ba. Duk da cewa wasu na yi kaɗan domin ci a gida ko kuma idan wata buƙata ta gaggawa ta taso. Ko me ya sa Hajara Musa Suleiman ta ɗauki kiwon kaji da wasu nau'i na tsuntsaye a matsayin sana'a?
Noma a gun mace ba ƙaramin aiki ba ne, what Turawa suke cewa is not easy, amma yana da amfani saboda zai taimaka mata ita kanta, ya taimaka wa 'ya'ya da iyalin gaba ɗaya. Za ta iya taimaka ma gida idan tana wannan sana'a, especially shi noma na kiwo. Na kiwo bayan ka siyar za a ci wani a gida.
Yawancin sana'o'i mata kan fuskanci ƙalubale wanda ke hana su ci gaba ko fara sana'a.
Kaman a ce kina da gonan ba a cikin gida ba, ba ki da fili a cikin gidanki da za ki yi, kika kai gonan wani guri, to muna samun issue na security. Su wanda za ki ajiye su miki aiki a gonan ba za su iya lura miki da waƴannan kajin yanda ya kamata ba, ko a ba su abinci a lokacin da ya kamata ba, ko kuma tsaftace abin da za a sha ruwa na kaji da kuma feeder abin abincinsu, tsaftacewa ba za su iya maka a wani lokaci ba. Wani kuma idan ba ka yi sa'a ba za ka samu za su dinga ɗiban kajinan ana siyarwa ba tare da sanin ka ba, kuma ba za a baka kuɗin ba. Kuma tunda kana mace ne, dare in za ka je ba inda za ka yi ka je ka duba kaji, kuma ko a rana ma ba a kowane lokaci ne miji zai ƙyale ka ka fita ka tafi gona ba, ka tafi tun da safe sai yamma. Sunan da su suna son lura ne sosai.
Fatan da kowanne mai sana'a ke yi shi ne na samun masu siya, musamman a sana'ar kiwo, domin gujewa tafka mummunar asara.
Wurin siyarwa gaskiya muna samun matsala, saboda idan ba kana da wanda yake a ƙasa zai yi amfani kamar restaurants, hotels, eatery, su za su siya maka da kyau. Idan kana da su to baka da matsala, amma baka da shi gaskiya kana da matsala sosai, saboda su masu siya daga kasuwa idan suka taho su ma suna so su samu riba fiye ma da inda kai da kai kiwo suke so su samu. Dan kai idan ka yi ka gama bai wuce kana da ɗan 500 500 a kan kowane kaza ba, to amma su suna so su samu kamar 1,000 ma fiye da kai.
A yayin da mata irin su Hajara Musa Suleiman ke ƙoƙarin bunƙasa sana'o'insu, musamman a harkar noma da kiwo idan har sun samu bashi. A kwanakin baya, gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin ruwa wanda masana tattalin arziki ke ganin zai durƙusar da ƙananan 'yan kasuwa ya kuma hana wasu tasowa. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a Najeriya ta shafi al'amura daban-daban. Manoma a wurare da dama sun daina zuwa gona saboda fargaban hare-haren 'yan bindiga. Shin ta yaya wannan rashin tsaro ya shafi mata manoma? Ilyasu Kasimu a Jos yana ɗauke da wannan rahoton.
Matan ƙungiyar Bassa Women for Peace Initiative kenan suke gabatar da ta'aziyarsu ga iyalan wasu matasa da suka rasa rayukansu sabili da hari na ta'addanci da aka kai musu a gona.
Don shanuna kaina yanzu suna can gefen don ɗin a hanyar wallahi a wajen shanuna suke shekara na 6 kenan. Ba a taɓa samun ko gardama tsakanin ɗana da yake kiwo a wajen. Kaga wannan bai zamo na makiyaya da manoma ba ne. Ni ɗin manomi ne a wajen kuma ba na samun wani abu na ɓarna. Wannan zan ce tsakanin ɓata gari shaiɗanu ne da kuma masu tada hankali.
Yankin ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau da ke arewa ta tsakiyar Najeriya na cikin yankunan ƙasar da ke shan fama da rikice-rikice irin na manoma da makiyaya. Irin waɗannan rikice-rikice sun zamo babbar barazana ga manoman yankin waɗanda yawancinsu mata ne.
To ga munan dai inda da muna samu gona mai kyau din ba za mu je mu yi yanzu ba. Da yadda shike akwai tashin hankali. In ka je zuciyanka ba zai kwanta ba, ba za ka yi abun kirki ba. Kana sugunawa, kana tashi, kana waiga baya, kana duba gaba da baya domin tsoro ba zaman lafiya a ƙasar mu.
Saboda haka ni ina mai kira gaskiya da babban murya. Don Allah a yi bincike da security da ɗan banga ko a ina a ringa yin taimakon mutane. Rayukan da ake zubar da jinin nan a gaskiya bai kamata ba.
Rashin zaman lafiya wanda a cikin gonan ma ba a bar su ba, a gidajen nasu ma ba a bar su ba. Kuma kowa ya sani mata suna iya ƙoƙarin su a gurin sun ga lallai cewa sun zama cikakkun manoma. To amma wannan matsala ta tsaro yakan saka su idan suna cikin gona suna ɗaɗɗau. Wani za ta yi shukin ba za ta girbe ba. Wata za ta in ta girbe ba za a iya zuwa a kwashe ba. Wasu kuma sai an zo an za a kwashen a saka musu wuta.
Baya ga wannan matsala ta tsaro, wacce ita ce ta fi ciwo waɗannan mata manoma na wannan yanki tuwo a ƙwarya, akwai kuma matsaloli waɗanda aka san manoma a Najeriya suna fama da su.
Ga wahala yayi yawa, ba kuɗi balle a ci za a saya taki. Ga maganin feshi ba hali a taba. So gaskiya muna gan banan za mu canza wani salo.
Na je zan sayi garma suka ce man 8,000. Na ce to 8,000 ɗin na ya zan yi fito da shi?
Kamar yadda ma'aikatar nomar tarayyar Najeriya ta ayyana, kashi 70 na manoma a Najeriya mata ne na karkara, waɗanda a kodayaushe suke jajirce wajen samar da amfanin gona duk da cewa kashi 20 ne kacal na kayayyakin inganta noma ke kaiwa gare su.
Muna neman gwamnati da ta tallafa mana kamar tractor haka. In ka nemi masu noma ma da garman ba ƙaramin kuɗi ba. Sai dai ka ɗiba kaɗan ka ba wa'innan su noma maka, ka ɗiba kaɗan a ɗan noma maka saboda tsadan yin garman. Da gwamnati za ta shiga ta tallafa mana da tractor, ta tallafa mana da taki, bana da mun noma masara duk a ciki.
Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.